Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ladidin Ƙauye kashi na 17, wanda marubuciya Momi Islam ta rubuta, wata baiwar Allah daga Italy ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kwance take tana wani matsanancin kuka, rabanta da abincin kirki tun da wannan abin ya faru. Ta rasa ina za ta sa kanta. Allah ya jarabce ta da abubuwa duka biyu. Alwala ta ɗauro ta zo ta fara nafilfili tana gaya Allah damuwarta. Washe garin yau ne aka yi sadakar uku. Mutane sun ragu sosai ba kamar da ba. Kalle-kalle take yi a ɗakin ta rasa me ya faru. Ba za ta iya tunowa ba, ihu ta fara yi don razana take ko da wani lokaci. Momi da ta tashi a kan darduma ta yi ɗakin da gudu ta samu Khadija na ta juya kai tana ihu. Wasu zafafan hawaye ne suke zubowa. Momi ta yi waje da sauri, direba ta kwala kira cikin azama ya zo ya durƙusa gaban Momi. Momi ce ta ce maza ka fito da mota mu koma asibiti. Komawa ta ta riko Khadija ta fito da ita, hijab ɗinta ta sanya mata. Daga nan suka shige mota, da kyar Momi ta sa ta a mota suka wuce asibiti. Sun yi sa'ar ganin doctor inda yake sanar musu cewar su dage da addu'a kuma akwai abin da take tunawa yake tsorata ta. Magunguna ya kuma basu ya ce ku kula sosai da ganin ta sha magani. Haka direba ya dawo da su gida. Mutane ke ta shigowa gidan, Momi suna yi mata ƙarin haƙuri. Wannan su ne wannan su shigo, wancan masu fita, da yake Momi ta mutane ce. A can ƙauye kuwa Sahura ce ta shigo gidan Inna da gudu tana shewa. Haɗe fuska Inna ta yi ta ce, fitar min a gida, na ce ki fice. Dariya Sahura ta ta ce, Inna ya alalar ranar nan wa ya biya kuɗin? Ubanki ne biya kin ji? Sahura ce ta zaro ido ta ce, ubana fa sirikinki ne. Inna ce ta ɗauko sanda tana shirin buga mata. Wani yaro ya sallama ya ce, assalamu alaikum. Za ku sayi kafar kaza? Tsalle Sahura ta doka ta ce, kai yaro kawo nan. Shigowa yaron yayi ya nemi waje ya zauna. Sahura ce ta dubi Inna ta ce, sai na tuna lokacin da muka je gidan su Ladidi kullum sai na ci kaza. Amma yau ma Allah ya sa ina da ragowar kuɗin da Humaidu ya bani 200 na siya. Da jin haka Inna ta washe haƙora tana dariya ta ce, yo ai siya ma zaki ko da na 100 ne siya mana zaki. Sahura ce ta tambayi yaron nawa nawa. 20 20 yaron ya ce. Ka siyar uku 50 ya ce e kawo. Kai ta ɗiba guda biyu da ƙafa kuma daga ɗaya duban Inna ta yi ta zuba takumi ta ce, to ke ba za ki ɗauka ba ne? Inna ce ta ce, to masu abu ba su ce in ɗauka ba, ni ina na isa. Dariya Sahura ta ta ce, la ina ki ɗaukar na 50. Inna na su ɗar hannu ta ɗauka har da zubo romo. Yaron yana zaune suka gama ci, Sahura ce ta ce, ga 50 ɗinka ka jira wannan tsohuwar ta baka kuɗinta. Inna na su da hannu ta ce, kan uban ke kin biya naki sannan ke da kika ce na ci za ki min haka. Ranar ma fa da kika yi haka sai malam ne biya yana faɗa. Saura da ke taunar da shi ta ce maganin mai kwaɗayi komai mutum sai ya ci. Inna ce ta kunto zaninta gudar 500 ce a jiki. Miƙawa mai kai da ƙafa ta yi ta ce ƙaro min na 50 don ubanta ni za ta raina hankali. Yaro dai na ganin ikon Allah ya je samo canji ya kawo Inna. Sahura ce ta ce auke kawai Inna kina gadarar za ki bani haushi ne aikin bur. Sai dai in baki haushi. Ta jagilanta ta ɗaura a kwankwaso ta fizge kwanan da Inna ta sa a daɗo mata naman ta ruga da gudu. Kuka Inna ta sa tana tsinewa Sahura tana cewa shegiya ga kashi 100 da na yi tashi ɗaya gashi iya romo na tsaya saɗa ta wabce kwanan.
Shi dai mai talla gaba dai ya bar inna tana ta surutun ta, ya tashi ya tafi. A can Jos kuwa da sallama ya shigo yana cewa, "Momi, yau aka yi sadakar bakwai, to Allah ya gafarta mishi." Kuka momi take yi saboda in ta tuno abin da ya faru, amma aikin gama ya gama. Rayuwar ba ta jin daɗin yin ta saboda Khadija har yanzu sai sauƙin Allah. Yanzu ciwon nata ya koma kamar na mai aljanu. In ciwon ya tashi to guduwa take burin yi. Daddy abubuwa sun yi mai yawa sosai, duka dai familin gidan ba su da walwala. Kwance take tana bacci sai kuka take yi kuma da ƙarfi. Momi ce ta shigo ɗakin ta same ta tana bacci kuma tana kuka. Addu'o'i ta shiga yi mata tana tofa mata. Yunƙurowa ta tana gurnani za ta hankaɗe Momi. Jin sallamar Jalal ya sa Momi kwala masa kira, da sauri ya shigo yana cewa, "Momi, lafiya kuwa?" "Ina fa lafiya Jalal, na rasa ya za a yi da ciwon Khadija. Kullum abin baya lafawa, kullum cikin faɗa muke. Gashi banda kunu ba ta cin komai, 'yan aikin gidan sun tafi garinsu." Sai kuma ta sa wani kuka mai ban tausayi. Hakika Momi mace ce da ba ta da zalunci, ba ta da mugunta, kuma ba ta fifita wani akan wani. Jalal shi ma abin ya fara damun shi, kukan da Momi ke yi ya kuma tayar mai da hankali. Su kan sun ga jarabawa, Allah ya sa su cinye ta duka. Washe gari an tashi da wani sanyi mai shiga mai shiga jiki tun da gari ya waye. Khadija ke ta ihu tana ƙoƙarin fitowa. Wani girgiza ɗakin yake yi, ga wasu ƙara da ke bayyana a cikin ɗakin. Ihu take yi iya ƙarfinta. Daddy da ya shigo yanzu ya yi ɗakin da sauri. Ganin inda jikin Khadija ke ta bari yana maƙyaƙyata ya sa shi cire hular kan shado yake ta karanto mata. Amma sauƙi sai lokacin da Allah ya nufa. Gefenta wasu abubuwa take gani masu ban tsoro, sai nuni take yi wa Daddy. Ina shi kan bai gani ba, ihu take yi kuma tana riƙo hannun shi, amma Daddy babu abin da ya gani, ya rasa wane ciwo ne ke damun Khadija. Addu'o'in da ya mata ya samu jikinta ya lafa, don har bacci ya ɗauke ta. Ɗakin Momi ya nufa, zaune ya same ta kan sallaya tana azkar. Shigowarsa ne ya sa ta shafa da ta ce, "Barka da dawowa mijin kirki." Daddy ne ya fitar da wata zazzafar iska daga bakin shi ya ɗaga hannu sama yana cewa, "Allah mun gode da jarabawar da kai mana, Allah ka kawo mana mafita. Bayan arzikinmu ba, bayan ibadunmu ba, Allah ka dube mu." Suka shafa tare da cewa amin. Wata girgiza suka ji mai firgitarwa, Momi za ta tashi don ta ga me ke faruwa, Daddy ya tsayar da ita yana cewa, "Ki bari leƙa." Momi na shirin kuka ta ce, "Gaskiya sai dai mu je tare." Hannun Daddy ta riƙe tana kuka suka fita. Duk wannan hayaniyar da girgiza duka part ɗin Khadija yake faruwa, hatta ƙofar ma girgiza take yi kuma a buɗe take. Daddy na shirin leƙa, Momi ta riƙo shi ta ce, "Mu je mu nemo malamai don Allah." Hankalin Daddy ya tashe, damuwar shi wani hali baiwar Allah take ciki. Marainiya kusa kai Momi ta yi na tsaye ta ya wuce. Kwanci ya same ta a ɗakin ta duk ruwa mai haɗe da jan abu mai kama da jini, sai wasu surutai take yi. Kafin Daddy ya ce bismillah kawai aka ɗauke shi aka gwara da jikin bango. Ihu Momi take yi iya ƙarfinta. Ga dai Khadija kwance, shi kuma Daddy kowanne ya mai haka oho. Mai gadi ne da direba suka yo cikin gidan a tsorace. Momi babu magana saboda kuka ya ci ƙarfinta, sai dai tuni ta da hannu hango Daddy suka yi a maƙale a jikin bango. Shi bai sauka ba, shi kuma bai yi sama ba. Wani hayaki ne ke fitowa amma Khadija na kwance tana bacci. Direba ne ya ce, "Anya babu shiɗanu a lamarin?" Kafin ya rufe baki ya ji an wanka mai mari. Ganin ba su ga kowa ba ya sa mai gadin da direba da Momi suka arce da gudu. Ɗakin ta Momi ta koma ta ɗauko wayar ta ta kirawo Jalal. Ringing ɗaya ya ɗaga yana sallama, Momi ko amsa ba ta yi ba. "Jalal, ka kirawo mai ruƙiyya don Allah, daɗin ku tana kuka," ya ce ya kashe wayar. Momi tana yi tana addu'ar da ta zo daga bakinta. Bayan kamar minti 30 sai gashi nan shi da wani babban malami sun shigo. Gaisawa suka yi da Momi, daga nan ta mai bayanin ciwon Khadija da kuma halin da Daddy yake ciki. Ruwa ya buƙata domin alwala, bayan ya idar da alwala ya ce a nuna mai ɗakin. Momi ce ta shige gaba ita da Jalal Shi kuma malamin a baya da Alƙur'ani a hannun shi. Da hannu Momi ta yi masa nuni da ɗakin. Leƙawa ya hango Daddy jingina a jikin bango, shi baya ƙasa shi baya sama. A'udhu billah ya ce a lokacin da yake karanta Suratu Baƙara. Jikin Daddy ne yake jijjiga yana wani gurnani. Tsananta addu'a malam yayi. Allah cikin ikonsa sai ga Daddy ya faɗo yana tangaɗi. Malamin ne ya ce a samu ya yi wanka kuma ya kwanta. Kan Khadija aka koma da ke ta bacci ko motsi ba ta yi. Addu'o'i iri-iri malam ya yi amma har yanzu shiru. Ɗakin sai fitar da wani hayaƙi yake yi mai ban tsoro. Fitowa malamin ya yi yana yarfe gumi ya ce, "Zan je in dawo." To su Momi suka ce daga nan suka rufe ƙofar. Khadija da fitar malamin gidan duka ya kaure da kururuwa mai firgitarwa. Daga Momi har Jalal sun kasa koda motsi ne. Dama Daddy bai tashi ba. Tunda ya wanka jin girgizar ta yi yawa ya sa Momi shiga toilet ɗinta. Ɗauko buta tana shirin zuba ruwan alwala. Wasu abubuwa ta gani na ban tsoro hakan ya sa ta ficewa tana salati. Jalal ne ya ce, "Momi, to yanzu ya za a yi?" Jin Momi ta yi shiru ya sa shi kallon inda take kallo. Wata halitta ce mai ban tsoro da girma ta ya zarce tsawon ɗakin. A sunkuye take tafiya. Idanuwan Momi ne sun kafe. Bata ji ba ta gani. Kafin wannan abin ya iso, Jalal cikin tashin hankali ya cicciɓi Momi ya waje ya yi ɗaki da ita da gudu. Suna gudu halittar na bin su. Allah ya ba shi ikon rufe ƙofar ba tare da wannan halittar ta shiga ba. Ruwa ya dinga yayyafa wa Momi amma shiru. A karo na biyu ne ya buɗe madaidaicin firjinta ya ciro ruwan sanyi yana yayyafa mata. Cikin sa'a ta miƙe tana salati. Sallamar malam suka ji babu wanda ya yi ƙoƙarin tashi. Malamin ya ce yana ga babu kowa. Jalal ne cikin ɗaga murya ya ce, "Malam, ka je ɗakin mara lafiyar, ga mu nan Momi na ce babu lafiya." Shigewa ɗakin malamin ya daga nan ya fara addu'o'i yana tofa mata. Yana yi yana tofa mata wata atishawa ta mai ƙarfi wacce ta yi daidai da tashin Daddy daga bacci. Momi take kira iya ƙarfinta. Momi na jin muryar Khadija ta fice da sauri tana cewa, "Yaushe rabon da daughter ta kira ni?" Fara'a ce ta bayyana fuskarta ta shiga ɗakin zaune ta same ta. Da shigar Momi Khadija ta ce, "Momi, me ya faru ne?" "Babu komai," Momi ta ce. Daga nan malamin ya ce, "Hajiya, mu je falo in yi miki bayani." "Okay," ta ce. Suka wuce. Khadija tashi ta ta shiga wanka. Ganin duniyar take yi kamar wata sabuwa. Tana fitowa ta ci kwalliya ta sanya atamfa riga da zani ba ƙaramin kyau ta yi ba. Momi ce ta ce, "Kin ga gobe Humaid zai dawo, ya kamata ki je lalle da kitso," ta ce wa Momi. Kuɗi Momi ta bata ta koma ɗaki ta ɗauko hijab ɗinta ta fito tana cewa, "Momi, na tafi sai na dawo." Addu'a Momi ta mata daga nan ta wajen direba. Kwatancen inda zai kai ta ta mai kasancewar gurin babu nisa sosai. Daga nan sai gashi sun iso. Bata samu mutane sosai ba shi yasa tana zuwa aka fara yi mata gyaran kai da kitso. Suna gamawa aka fara lalle. Hira mutanen gurin suke akan mazajensu. Wata ce mai suna Mina ta ce, "Yau fa ogana zai dawo." Wata daga gefe ta ce, "Aha, ni ma yau zuciyata fal take." Khadija da ke jin babu daɗi ko uffam bata ce ba saboda ita ba ɗaukin nata mijin take ba. Lokacin da aka gama yi mata lalle da kitso ne duk matan sun watse. Shawarwari matar ta ba Khadija akan tarairayar miji da kuma biyayya, shi kuma yana ƙara danƙon soyayya. Duk nauyin bakin Khadija sai kuma ta ji tana son faɗa mai kitson halin da suke ciki. Watan mu ya fi 5 amma mu'amala ta auratayya ba ta taɓa shiga tsakanin ba kasancewar ba san shi nake ba shi ma hakan. Katse ta dai da cewa, "Ba Khadija, sai ka ce ba mace ba. Please ki daina hakan, ba ki san ko me wata ta yi wa mijinta na kyautatawa lada take samu ba. To wallahi ki farka yanzu tun da kin ci gobe zai dawo, ki ci kwalliya ke ma ki je airport ɗin ki ruga da gudu ki rungume shi za ki bani labari. To amma kwa na gode, mai kitson ce ta ce, "Haba, duk taimako ne, Allah ya ba da zaman lafiya." "Amin," Khadija ta ce lokacin da ta fito tana shirin buɗe murfin mota. To uwa, nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects.
Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.